To amma yanzu ga musulmi 'yan uwanka, 'yan an zo a kama mata, a wulaƙanta su, a yi musu tu'annaci, a kashe waɗanda an na kashewa, sannan a wulaƙanta na wulakantawa. Bayan an gama kashe, an wulaƙanta su, kuma sai an biya kuɗi sannan a sako su. Kuma wa ke yi musu wannan tu'annatin? Musulmi 'yan uwansu. Allah shi ɗebe mu wannan musulunci na waɗannan mutane. Me amfani wannan musulunci nasu? Da gaske waɗannan mutane musulmi ne? Waɗannan ba musulmin ƙwarai ba ne. Ina fata kun fahimta. Balle suna bisa ga abubuwa da yawa da ke nuna cewa musuluncinsu, in ma musulmi ne, to musuluncinsu ya walwale. Na ji wani kwanaki yana magana game da ni, yana, to ai mu dai musulmi ne, suna sallah. Me amfanin sallah wanda bai da imani? A kama mata, ga ba ni ce ba, gashi nan an kamo su sun kai fito suna ba da labari. A kama mace da 'ya'yanta, gaba gare ta ake saduwa da 'ya'yanta, gaban 'ya'yanta ake saduwa da ita. Ko inyamurai ne haka, inyamurancin su ai ya ɓaci, balle masu yadda ayin musulunci. Ina musulunci yake ga wannan? Sannan matan nan da ka kama, wace iri kafira ce auren ko musulma? Dole ka ce musulma ce. Wa halatta ma saduwa da ita? Hakka mota yaƙi na musulunci ka zo hakka mota. Iyaka iya shege kawai. Tun da an yi karo da shagun shugabanni. Ba mu kira su haka nan ko? An yi karo da shagun shugabanni waɗanda haƙƙin da Allah ya aza musu ko ya talaka sun yi banza da shi. Ba abin da ya dame su illa saci dukiyar talakawa. In waɗannan shugabanni namu na Najeriya mutanen kirki na suna bari ana talakawansu haka, wannan kaskanci. A kama mace a zo a yi zina da mace gaban mijinta, gaban 'ya'yanta. Su ma shugabannin da na ƙyale ana wannan, wace amsa za su ba Allah? Wace amsa za su ba Allah? Yan kai magana su ma su ce musulmi ne. Su ma shugabannin waɗanda sun haƙyale waɗannan 'yan iska suna wannan iskancin, su ma muna da question mark babba ga musuluncinsu. Da musulmin ƙwarai ne da ba su bari an kawo musulmi 'yan uwansu wannan ta'adi ba. Su ma bincika, ba musulmin kirki ba ne. Duk mun yi kusa ɗunguza su waje. Su ma irin waɗannan shugabannin, me amfanin musuluncinsu? Musuluncin bai amfani ba. Tunda sun kasa kare mutunci na musulunci da na musulmi. To me amfanin musuluncinsu? To Allah ya shirye da mu. Shi yasa kaga yanzu renin, saboda an gano cewa gwamnati ɗin ga ta nan dai gwamnatin lalatattu ne, gwamnatin mutanen banza, tambaɗaɗɗu, barayi, ba abin da ya dame su illa sata. Shi yasa sai ga ɗan ta'adda, yaro ƙarami, ba ƙauye, jahili ɗan jahila. Yaro ɗan iska, ɗan iskan yaro. Ya zo cikin daji riƙe da bindigar shegantaka. Wai yanzu waɗanda na rage sojoji da malamai, Allah shi ɗebe ma albarka in ka rage wani malami Najeriya. In ka bari wani malami ya kwana, Allah shi ɗebe ma albarka. Duk malamin da ana zo kashe su. Tunda ya ce saura sojoji da malamai, yanzu malamai an ka mai dan mahari. Tunda gwamnati ba ta yi musu kori. To da ganin mutum ya tasan mace mutuncin malamai, to ƙarshe ne ya zo. Ba na ce zan kamo shi ba, ya yi kusa shiga hannu insha Allah ta'ala. In gwamnati ba ta kamo shi, mu za mu kamo shi bi iznillahi ta'ala. Wannan shiga ta kawa sojoji, in ka taɓa malamai wala bro ba za mu ci. Kaji te ka wadda sojoji su da an mata, sun mai da kansu mata. Ba abin da dame su illa tara kuɗi. Ba Allah ya shirye da mu. To, yanzu da rage abin ga sojoji da mallamai. Mallaman addini. Su ma kaga kenan ba su tsira ba, yanzu za a kama biya. To mu za mu yi maganin ka. Wallahi mu za mu yi maganin ka bi iznillahi. Kaji. Kuma da wa'annan da na ɗaure ma gindi. Don ba wani abu ne illa ɗaurin gindi gare su. Ai yanzu kowa ya gano abin shigantaka ce. Kowa yanzu a Najeriya ya gano shigantaka ce kawai. Iyaka ƴan iska ne sun kame da mutane ƴan iska. To da su da waɗanda ɗaure musu gindi duk muna roƙo Allah shi karya su. Allah shi wa al'ummar musulmi maganin su. Sannan kamar yadda nace, ana na ana tura biyo Bello ya ce a tanadi makamai, tsohuwar magana ce, bari in maimaita. Wani shekaran jiya wani aboki na ya bugo mini, ka ce a tanadi bindigogi, nace i, me kaka nufi? Nace bari ran da duk abin ga ni sunan su. Ran da duk bandit na kama ran nan kana gano abin da ka nufi.
Kun ji? Don haka gwamnati taku ta kai, gwamnati ba ta taku. To kowa ya ce ya tanadi abin da zai kare kai ne. Sannan maganar kariyar kai, maganar Bello Yabo ce? Ba maganar Bello Yabo ce, maganar wace? Maganar Allah. Allah shi ya ce a ta kwaikwayi tanadi. Yace wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce a yi tanadi. Ya kai daji wani katon banza munafikin Allah, wai shi malami ne munafiki. Bello Yabo ya ce a tanadi, ni nace a tanadi, kowa ka ɗauke ka faɗa. Mutanen Najeriya, gwamnati ba ta ku ta kai ba, wallahi ba ta ku ta kai ba. Ku te ku tanadi makamai ku kare kanku daga wayannan 'yan iska. Akwai wanda adda safiya rayuwa? To ku te ku samu bindigogi. Waɗannan gwamnati ta ba su bindigogi? To ku tai inda sun kaso ku sau naku. Ku tai ku sau naku. Ba daidai ba ne ka zauna wasu 'yan iska su shiga gidanka su yi ma wulakanci, su wulakanta matan, su wulakanta 'ya'ya gaba gare ka. Ai da wulakanci gara shahada. Gara mu ji labarin sun shiga gidanka an ce a taɓa matarka, ka kai musu kulli wa halbe ka. Ya yi mana bisa ga a ce an ci matarka gaba gare ka kana kallo. Mu da aka sami mata ce gaba gare me wani rayuwa tai gobe mu za ku cewa. Sannan na ji gwamnan ina ne? Gwamnan Katsina yana irin wannan magana, yana bai abu da yayi ba. Yana cewa tsoro yawa mutane yawa. Sai ka iska babban da su 10 sun to da bindigogi gari sama da mutum 500, wai da an ce ga sun sai a yi kamar an kori shanu a gudu. Da wanda ne za ku yi musu gudu, kuna ku 500 suna su 10. Ko da bala'i sun ka taho ba sai yadda za a yi mutum 10 su yi mutum 500 ba. Kuma waɗannan azzalumai ne, ku ko waɗanda an ka zalunta, annabi ya yi alƙawarin taimakon Allah na akan wanda an ka zalunta. Za ku tsaya ku fuskance su. Ku tafi ku samu AK. Ku tafi ku samu duk irin bindiga da kuka iya samuwa, ko da harba ruga ce. Wannan da ake kiranta wagila, ko wagila ce wa duk wanda ka ɗarka mai ita ga kai ko ga ƙoya ijiya an gama da shi. Samu wagila sai su samu duk wanda ka iya samuwa, waɗanda adda kuɗi cikin mu su ce su sau su raba ma mutane. Wallahi wannan zama da muka yi da kaskanci wallahi baya halatta gare mu matsayin mu na musulmi. Me amfanin rayuwar mu? Wanda inda haka za mu ci gaba da rayuwa, wallahi ba su amfanin rayuwar mu ba. A zo a kama ka kamar shanu. Jiya na an turo wani saboda ɗaurin da an kai mai, ƙafafu na biyu duk sun lalace saboda ɗauri. Kai ba akuya ba, kana ƙato da tsoyayyu da sanda kamar sayin rogo, wani ƙato irin kai ɗaure ka. A wala sai dai a ɗau maza a ɗau kusa. Wallahi ba ka ɗaure ni sai in ban da rai. Kaji kuma mai gwada shege ya kwasa ga Bellon. Kura ta san kada wuri ya kwana ta ko ishe shi ga hili ta bashi bata da dama. Wanda duk ya raga mana kada Allah shi raga mai. Wanda ya raga mana Allah shi bai ba uba ne albarka. Muna nan muna jira su, shege bai taho ga gidan nan. Ko ɗan hizba babu gida na, ina nan ina jira su. Tun jiya mutane ka bugo an ce an kama ga sakarin banza da mutane sun koma sakarkaru. Wani ya bugo ran da ya ji hannu a je zuwa ka gara kai a je zuciyawa. An kami sai dai a ce da gawata. Waɗanda 'yan iska mashaya, waɗanda ƙwaya ba ta buge su, icce ma kasa kan buga faɗuwa za su don duk mashaya ne. Ko kallon su duk shaye-shaye suke yi. Ko bi ba su isa sun yi shaye-shaye. To cika cikin ka da tuwo in sun ka tau ka tabbatar da ka ƙoshi.